آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku cikin jerin darussan mu kan rukunin imani, lallai a karatunmu na baya muna bayani ne kan imani da littattafan Allah. Mun bayyana cewa littattafan suna da yawa, Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani da Suhuf na Ibrahim da Musa su ne suka fi shahara. Kuma mun bayyana cewa sauran ma annaba Allah ya ba su wasu shari'o'i. Qul amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa Musa wa Isa wa ma utiya Musa wa Isa. A wata aya cikin suratul Baqara, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wato ayan suratul Baqara da kuma ayan suratu Ali Imran suna nuna sauran annabawa da aka ambace su cikin ayan nan, al-asbat da Musa da Isa da sauransu, duk Allah ya ba su me littafi. To abin da dai za mu ɗora a karatunmu na yau shine littattafan nan wadda shari'a ne ga al'umma suna kunsan abubuwa guda biyu ne ko ɓangarori guda biyu masu muhimmanci, wadda duk abin da ke cikin littattafan in ka jumlata shi ba zai fita daga abubuwa guda biyu ba. Ɓangaren labaru ko labarai, na ambata cewa duk abin da ya zo cikin littattafan Allah gaba ɗaya za ka iya cewa ba zai fita daga ɗayan abubuwa guda biyu ba. Wato ɓangaren labarun da suka zo a cikin waɗannan littattafa ɗin na abubuwan da suka kasance a baya ko abubuwan da za su kasance a gaba, sai kuma hukunce-hukunce da ake neman bayi su yi aiki da su. Tun daga babban hukunci shine tauhidi, cewa mutane da aljanu su bauta Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma sauran umarni masu yawa da suka zo a cikin littattafa ɗin, da kuma hani kan aikata abubuwa da yawa da suka zo a cikin littattafa ɗin. To dai duka idan ka jumlata abin da ke cikin waɗannan littattafa ɗin, Alƙur'ani, Attaura, Injila, Zabura da sauransu, za ga cewa akwai ɓangaren wasu labaru na kiyama da abubuwan da su faru a ƙarshen duniya da kaza da abubuwa na gaba, ko kuma labarun abin da ya faru a baya tun halittar Annabi Adam da yadda aka bar shi aljanna aka fitar da shi daga baya sakamakon cin bishiya da ya yi, da kuma yadda aka jefo shi duniya, da yadda Allah ya turo manzanni ba. A taƙaice littattafan sun ba da waɗannan labarun abin da suka kasance da kuma abin da za su kasance a gaba. Sai kuma ta ɓangare guda shine hukunce-hukuncen da ake so mutane su yi aiki da su wanda suke cikin wannan littattafa. To mu mutane na ƙarshe, mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi mu shine na ƙarshe, mu kuma mu ne mutanen da ba za a sake turo wani annabi a sake abin ɗinsa zuwa ga wasu mutane kafin a yi kiyama ba. Shikenan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sauran mutane duk kowa ana neman yayi imani da shi. Sai mu yi tambaya, menene bayan Allah ya yi bayanin cewa mu yi imani da dukkan littattafai, menene ake so mu yi imani da shi ɗin a cikin Attaura da Injila da Zabura? Na farko, duk labarin da bai saba wa labarin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ana neman mu yi me? Idan bai saba masa ba, ɗayan biyu, ko ya zama ya yi daidai da shi, Ya yi daidai da shari'a da take cikin labarin da yake cikin Alƙur'ani. Labari ne na wani abu da ya faru a baya ko kuma zai faru a gaba. Muka same shi a Taura ko Injila, sai muka same shi kuma a cikin Alƙur'ani. Kaga labarin a Taura ya yi daidai da na Alƙur'ani. To wannan dole ne mutum ya ɗauka ya aiki da shi. Kashi na biyu shine labarin da ba mu same shi a Alƙur'ani ba, amma kuma ba mu samu abin da ke warware shi ba. Shi labarin babu shi kuma babu abin da ke warware shi. Sai kuma muka same shi a cikin me? Attaura ko Injila. To shi wannan khabar ɗin an ce kar mu ƙaryata, kar mu gaskata. Me yasa? Saboda su waɗancan mutanen da aka ba su wannan littafin, Yahudawa da Nasara, Allah ya bayyana mana cewa sun jirkita littattafansu. Idan ka ƙaryata, zai iya yiwuwa ka ƙaryata abin da ba su jirkita ɗin ba, dan ba duka suka jirkita ba. Idan kuma ka gaskata, zai iya yiwuwa abu ne da suka faɗe shi ba Allah ne ya faɗe shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hukunci kan irin wannan labarin. In dai ba mu same shi a littafin ba, kuma ba mu samu abin da ke warware shi ba, shikenan, la tusaddiquhum wa la tukadhibuhum. Kar mu gaskata su, kar mu ƙaryata su, mu bar shi. Mun ji dai labari a littafi kaza yana cewa na kaza ya faru ko kuma kaza zai faru. To wannan dangane da akhbar kenan. To sai ɓangaren hukunce hukunce. Hukunce hukunce, mu mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a ce mu ɗauki hukunce hukuncen da suke cikin Attaura mu yi aiki da su ba. Shari'ar da aka ba mu, saboda likullin ja'alna minkum shari'atan wa minhaja, Qur'ani ne da kuma bayanin Qur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne ma aka ce su bar hukunce hukuncen su da suke cikin Attaura da Injila, su dawo su bi hukunce hukuncen Alqur'ani. Kenan ta ɓangaren ahkam da muka gani a Taura ko Injila, to waɗannan ba a ce mu yi aiki da su ba. Ta ɓangaren labarun da suke ciki, in ya zama daidai ne da na Ƙur'ani, to nan an umurce mu, an wajabta mana mu yi aiki da shi. Sa'an nan kuma umumin littafin Attaura ko Injila, shi kuma mu yi imani cewa asalin Attauran da Allah ba Annabi Musa, asalin Injilan da Allah ba Annabi Isa, wannan saukake ne daga Allah, ba wai wadda ke hannun Yahudu ko Nasara a yau ba. Saboda wannan kam shine wadda suka yi jirkice jirkicen, suka rage, suka ƙara. A cikinsa akwai gaskiya, akwai barna. To amma wadda Allah ya ba wa Annabi Musa na farko, wadda Allah ya ba Annabi Isa na farko, shi wannan dukkan sa gaskiya ne, kuma baya ma karo da Alƙur'ani. Duk labarun da suke ciki sun dace da labarun Alƙur'ani. To amma sakamakon su wadda aka ba su wani littafin, ustuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada, an ce su kiyaye shi, sai zan kuma su kiyaye ba. Wadda su ma sun tabbatar da cewa bayan tafiyan Annabi Musa a Taura ya bata na dogon lokaci, sun zauna babu shi. Sai daga baya ne wai aka samu Uzra ya rubuta musu shi, ya ce wai ai ya haddace, ya yi kiramin ɗin duk abin da ke ciki, sai ya rubuta. Su da kansu sun tabbatar da wannan. Shi yasa sai ya zama abubuwan da ya tuno da abubuwan da kawai ya abi nan su ne aka rubuta a ciki, ba wai duk abin da ke ciki shine a Tauran da Allah ya ba Annabi Musa ba. Yayin da kuma irin wannan ya faru dangane da shari'ar Annabi Isa alaihi salam, shi ma akwai Bolos da ya canza tun ma asalin addinin tauhidi da su Masihiyun suke kai, masu bin addinin Masihu Isa ibn Maryam suke kai, ya canza su daga tauhidi zuwa ga bautawa alloli guda uku. Don haka dai Injilan da ke hannunsu yanzu ba ita ce Injilar da Allah ya saukar da ita wa Annabi Isa ba. Waɗannan littattafa guda huɗu ɗin na Matta da Marcos da sauransu guda huɗu wadda ke hannunsu, wadda su ma a tsakaninsu akwai saɓani, wannan ya zo da kaza, wannan ya zo da abin da yake karo da shi, da kuma wasu abubuwa na kurakurai da yawa a ciki, wadda su da kansu wajen comparative of religions, haka gwada addinai ɗin da kuma littattafan waɗannan addinan, sun tabbatar da waɗannan bambanci da kurakurai da sauransu, kuma duk yana ciki. So su dai waɗannan littafi guda huɗu wadda duk ake kiransu Injila Injila, akwai ma na biyar na Barnaba da Luka da Marcos da Yohanna da Matta, na biyar ɗin kuma Barnaba, akwai saɓani masu yawa a tsakaninsu. Ba su ne asalin Injilan da Allah ya saukar da Shi wa Annabi Isa ba. Su dai waɗannan wasu daga ciki ɗaliban Annabi Isa ne suka rubuta suka miƙa mutane, wasu kuma ba ma ɗalibansa ba ne, sun yi ƙasa bayan ɗaga Annabi Musa Annabi Isa da dogon lokaci suka rubuta littafinsu kuma suka miƙo suka ce shine saƙon da Allah ya ba wa Annabi Isa. Shi sa Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa mutane sun jirkita wannan saƙo ɗin. Don haka duk abin da ke ciki mu mayar da shi ya zuwa ga manya-manyan abu guda biyu da na ambata. In labari ne ya zo a cikin Attaura ko Injila ko sauran littattafa ɗin, sai mu duba shin ya zo a cikin Ƙur'ani. In mun samu wannan labarin ya zo a cikin Alƙur'ani, kenan wancan labarin da ya zo a Taura ko Injila ya samu abin da ke gaskata shi, sai mu yi imani da wannan labarin. Idan kuma muka samu babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gashi a Taura ko a Injila, to irin wannan sai mu duba, mun dai samu babu shi, shin akwai abin da ke warware wannan labarin daga Ƙur'ani ko sunna? In ba mu samu ba, to wannan muka ce hukuncinsa shine ba za mu gaskata shi ba kuma ba za mu ƙaryata ba. Tsoron kar mu gaskata abin da ba daga Allah yake ba, su suka ƙirƙire shi, ko kuma kar mu ƙaryata abin da asalinsa daga Allah ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu. Wannan dangane da akhbar kenan. To sai kuma ahkam, hukunce hukunce, muka ce shari'o'in da ke ciki mu ba umurce mu bi wannan shari'ar ba, amma umurci su waɗanda suke riya cewa suna bin Annabi Isa da su bar shari'ar su su dawo shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan turo shi, kamar yadda bayani zai zo lokacin da muke bayani akan al-imanu bi ar-rusul. Wannan kenan. A cikin addinin baya tabbas mun samu wasu shari'o'i da suka dace da Qur'ani. Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Ya faɗi wannan ne da ma faɗinsa Allah taziru waziratun wizar ukhra. Ya faɗi cewa wannan shari'ar tana cikin suhuf na Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa wannan shari'ar cewa wata rai ba a ɗaukan laifin wata a ɗora mata, ya zo cikin shari'ar Annabi Ibrahim, to kuma haka ya zo cikin Alƙur'ani. Sai mu ce wannan shari'ar ta dace da me abin da ke cikin Alƙur'ani. Haka kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha lafi as-suhuf al-ula suhuf Ibrahim wa Musa. Cewa mutane suna fifita rayuwar duniya, lahira kuma shi yafi musu alheri, shi yafi wanzuwa. Allah ya ce inna hadha lafi suhufil ula. Maganan cewa mutane suna fifita rayuwar duniya akan lahira ya zo cikin littattafan farko. Wayanne ne littattafan farko? Suhuf da Allah ya ba wa Annabi Ibrahim da kuma Attaura da Allah ya rubuta wa Annabi Musa alaihi salam. Kaga cewa ga halin mutane dangane da son duniya da kuma wofantar da lamarin lahira ya zo cikin Alkur'ani, ya zo kuma cikin irin cikin shari'o'in baya. Sai mu ce wannan yana cikin labarun da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaskata waɗancan littattafa ɗin ta hanyar wato littattafan da suka shiga da hannunsu suka ɓaɓɓata. Abin yana nan a ciki kuma yana nan a Alƙur'ani, don haka na Ƙur'ani ya zama shaida ga wancan, sai mu karɓi wancan ɗin mu gaskata wannan labari ɗin. Malam Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah bayan ya ba da misalai na irin waɗannan abubuwan sai yake cewa hadha bin nisbati lil akhbar, labarun cikin waɗancan littattafan idan muka samu abin da ya goya musu baya a Ƙur'ani shikenan sai mu gaskata. Wa amma bin nisbati lil ahkam, amma hukunce hukunce kuma wadda suka zo a can, fa fihi tafsil, ga yadda lamarin yake. Fa ma kana fil qur'ani, in muka samu hukuncin a can Attaura ko Injila sai kuma muka sake samun su cikin Alqur'ani, fa innahu yalzamuna ta'abbudu bihi, dole mu bauta Allah da wannan abin da ke cikin Alqur'ani. Hukunci ne ya zo a cikin waɗancan littafin baya, ya zo kuma a cikin Qur'ani, sai mu ɗauka mu yi saboda me ya zo a cikin Alqur'ani. Wa ma kana fil kutubi sabiqati, in ko muka samu wani hukunci a cikin littattafa da suka gabata, nazarna, sai mu yi dubi, in kana mukhalifan li shari'atina, in ya saba wa abin da ya zo na hukunci a shari'ar mu, Fa innana la na'malu bihi, ba za mu taɓa aiki da abin da ya zo cikin wancan littafin ba. La li annahu batil, ba wai don shi hukuncin a karan kansa batil ba ne, rugujajje ne, a'a ba daidai yake ba, a'a ba don haka ba. Bal huwa haqqun fi zamanihi, in har wani hukuncin ba a canza shi ba, haka yake tun zamanin annabin nan, Annabi Musa ko Annabi Isa, haka hukuncin yake har yau kuma yana cikin wannan littafin, to sai mu ce shari'ar su ne su. Walakin la yalzamuna al'amalu bih li'annahu nusikha bi shari'atina, saboda an soke wannan hukuncin da shari'ar da ta zo mana, shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan shi yake ƙara tabbatar da faɗin Allah, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, dukkan annabawansa ya ba su shari'a da kuma salo na rayuwa, kowa an ba shi nasa daban da na ɗan uwan nasa, yayin da a asali kuma tauhidi sun haɗu. Shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al'anbiya ikhwatu allat, kamar 'ya'yan uba ɗaya, su ne ake kiransu ikhwatu allat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani don yayi sharhin me yake nufi da ikhwatu allat, yake cewa abuna wahid wa ummahatuna shatta, kowa da mahaifiyarsa, to amma uban kuma guda ɗaya ne. Wato akwai abu guda da ya haɗa su, shine kowannensu ya kira mutanensu zuwa ga tauhidin Allah, kowa ya nemi abautawa Allah shi kaɗai. Sai kuma shari'o'i da aka baka wadda da su za ka yi ta haƙiƙin bautawa Allah ɗin. Sallan mutanen Annabi Musa da sallan mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a iya samun bambanci ko wajen adadi, duk da cewa Annabi Musa an bashi sallah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an bashi sallah, Annabi Isa an bashi sallah, Annabi Ismail an bashi sallah. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. النبي إسماعيل صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi Isra'i, yayi mi'raji, aka farlanta masa sallah 70 ay 50 a matakin farko. Annabi Musa ya bashi shawaran a rage, aka yi ta rage har ya dawo 5. A nan ma ya nuna cewa ya Muhammad, lallai an turo ne zuwa ga mutanen da sun fi mutanen ka ƙarfi, amma kuma ba a ban kamar haka ɗin ba, an bani sallah ƙasa da yadda aka baka, ina baka shawaran ka je a sake ragewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna ya ji kunyan ubangijinsa ya isa. Allah kuma subhanahu wataala ya tabbatar masa da cewa guda 5 ne mutane za su aikata amma za su samu ladan kamar 50. Tunda man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Idan mutum ya azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, salloli guda 5 cikin yini da dare, kamar yayi salloli 50 ne, saboda kowanne ɗaya za a ninka masa shi sau 10. To a taƙaice cikin sallah, cikin azumi, cikin zakka, cikin ibadoji da shari'o'i da waɗancan annabawan suka zo da su, za ka samu akwai bambance-bambance salon yadda za a yi abin, ko wajen adadi, ko wani abu makamancin wani. Duk da cewa kuma akwai wasu shari'o'i wadda addinan suka yi haka yake a nan, haka yake a can. Mai aure idan ya yi zina a shari'ar annabawan baya shine me za a masa haddi, kamar yadda a musulunci ma haka ne, za a kashe shi. Shi yasa Yahudawa sun zo, kamar yadda Allah ya saukar cikin jerin ayoyi cikin suratul Ma'ida, suna neman a yi hukunci wa wani wadda ya yi zina bayan kasancewarsa ma'auraci ne, saboda sun san hukuncinsu su a littafinsu shine za a kashe shi. Sai suka so su zo wajensa don zaton ko za a samu hukunci mai sauƙi. To dai har aka kawo Attaura, da suka zo sai suka karanta ayoyi da suke gaba da bayan ayar da ta yi maganan hukuncin kisan, suka ɗora hannu a kai. Kasancewar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda asalinsa ba Yahudi ne, Abdullahi bin Salam, yana wajen, ya ce sun ɓoye su ɗaga hannunsu, ana ɗagawa sai ga ayar da take cewa za a kashe shi. To a taƙaice irin wannan misali, batun rajmu ga mai aure da ya zina ya zo a shari'ar mu, ya zo a shari'ar su. Shine abin da Malam Uthaymeen ya yi misali a nan. Sai mu ɗauka mu yi aiki da wannan shari'ar, ba wai kuma za mu yi aiki da shi ba ne saboda ya zo a wajen su, a'a, saboda shari'ar mu ne. Allah ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan hukuncin, ya zo cikin Alqur'ani da aka soke karanta shi, ya zo kuma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa wajen rajmu wa wato jefe wadda ke da aure bayan yayi zina. Idan kuma muka samu cewa babu a shari'ar mu, To sai mu ce wannan abin matuƙar haka yake a zamanin wancan annabin, gaskiya ne Allah ya turo da wannan annabin ya zuwa ga mutanensa, amma mu ba a ce mu ɗauki wannan shari'ar mu yi aiki da ita ba. Li'annahu nusikha bi shari'atina wa in wafaqa shari'atana, in ya dace kuma fa innana na'malu bihi, za mu yi aiki da shi kamar yadda na ba da misalin wato jefin mazinaci ma'auraci. Li'anna shari'atana aqarrathu wa sharra'athu, shari'ar mu ta tabbatar da wannan hukuncin kuma ta zo da shi a matsayin shari'a. Wa ma lam yakun fi shar'ina khilafuhu wala wifaquhu, duk wani hukunci kuma hukunci ba labari ba da muka samu a shari'ar mu babu saɓaninsa, babu kuma abin da ya dace da shi, babu wata aya ko wani hadisi da ya dace da wancan hukuncin da muka samu a Taura, babu kuma wata aya ko hadisi da ya saba wannan hukuncin da muka gani a Taura. Fa innal ulama qad ikhtalafu fi dhalika, fa minhum man qala huwa shar'un lana, shine abin da wasu ke cewa shar'u man qablana shar'un lana, wa minhum man qala laysa bi shar'in lana, wasu kuma suke cewa ba shari'ar mu ba ne, domin da shari'ar mu ne da ya zo cikin Alqur'ani, da ya zo kuma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To dai dangane da imani da littattafa da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, dangane da imani da su, malamai suna cewa mu yi imani da su jumlatan wa tafsilan. Abinda a dunkule ya zo mu yi imani da shi a dunkule, abinda ya zo dalla dalla Ƙur'ani ya mana bayanin cewa kaza ya zo a cikin littafi kaza, cikin Attaura ko cikin Injila, mu yi imani da shi da wannan tafsilin da ya zo ɗin. Allah yana cewa wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl, lokacin da yake umurta mu yi imani da littattafa. Haka kuma ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Da kuma faɗin sa qul amantu bima anzalallahu min kitab. Don haka fa nahnu naqulu kama amarana rabbuna azza wa jal. Allah ya ce qul amantu, kace na yi imani bima anzalallahu min kitab, da abin da Allah ya saukar na littattafa. Shikenan sai mu ce amanna bima anzalallahu min kitab, duk abin da Allah ya saukar na littafi mun yi imani da shi. Wa ma arsala min rasul, da abin da Allah ya turo na kowane manzo, kowane manzo da Allah ya turo kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun yi imani da shi. Wa tafsilan fi ma fussil, duk wani abi da dalla dallansa ya zo a cikin Alkur'ani sai mu yi imani da shi dalla dalla din. Wancan ijmalan kenan a dunkule. Misali, idh qad samma Allah ta'ala ba'd min kutubihi wa anzalaha ala ba'd rusulihi fasamma, duk littafin da Allah ya saukar mun yi imani da shi. Kaga bai takaita ga Attaura da Injila da Zabura kaɗai ba, a'a, har ma abin da ya bawa Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub da kuma jikoki asbat, da abin da kuma aka bawa Annabi Musa din da Isa, da duk abin da aka bawa annabawa, kaga mun yi imani da shi a dunkule haka. To sai mu dawo kuma wanda muka san shi dalla dalla kamar Attaura da bayanin sa ya zo cikin Alqur'ani, mun san kuma an bawa Annabi Musa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fa khudhha bi quwwatin wa'mur bi qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, mu imani da shi haka. Wa qala ta'ala inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, kaga an ambaci sunan Attaura cikin wannan. Haka kuma Injila mun san cewa Allah ya saukar da shi wa Annabi Isa, wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa atainahu al-injil fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Kaga an ambaci Attaura a nan, an ambaci Injila, sai mu imani da su da kuma cewa an ba da Injilan ne wa Annabi Isa alaihi salam kamar yadda aka ba da Attaura wa Annabi Musa alaihi salam. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Daga cikin ayan nan Annabi Isa dan Maryam yana cewa ya ku banu Isra'il, lalle ni ɗin nan manzo ne na Allah ya zuwa gare ku. Shi ma kenan an tura shi zuwa ga banu Isra'il kamar yadda aka tura Annabi Musa kafin sa ya zuwa ga banu Isra'il. Shi manzon Allah ne zuwa gare su kuma yana mai gaskata littafin da ya zo kafin sa a Taura, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Sa'annan wa mubashiran bi rasulin, ina muku kuma albishirin annabin da zai zo bayana sunansa Ahmad. Kaga yayi bushara cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, kuma in ya zo ku yi imani da shi. Amma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo sai suka ƙi yin imani da shi. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin, suka ce sihiri ne mabayyani. Haka kuma Zabura mun san Allah subhanahu wata'ala ya ba da shi wa Annabi Dawud kamar yadda yake cewa wa ataina Dawud zabura a cikin Suratul Nisa.
Da kuma cikin suratu al-Isra, cikin faɗin Allah wa atayna Dawuda zabura, aya ta 55. Akwai kuma suhuf na Ibrahim wa Musa alaihi salam, qala ta'ala suhuf Ibrahim wa Musa. Sa'an nan Allah ya saukar da alqur'ani wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kusan a nan ya kamata mu tsaya. In mun zo insha Allahu sai mu ƙara bayani kan littafin da Allah ya keɓance annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, wanda shine alƙur'ani, da kuma yadda alƙur'anin ya soke dukkan littattafan da suka zo kafinsa, da kuma cewa bayan imani da ƙur'ani an wajabta wa mutum aiki da shi, an wajabta wa mutane aiki da shi. Kenan abu guda biyu, banda imani da gaskatawa da sakankancewa cewa alƙur'ani daga Allah ne zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kuma wajibcin aiki da shi sabanin sauran littattafan. Su idan muka yi imani cewa su daga Allah ne, in labaru ne da suka zo cikin su mun yi bayanin yadda lamarin zai kasance. Idan mun samu abin da ya dace da shi cikin alƙur'ani sai mu ɗauke shi. Idan ba mu samu abin da ya dace da shi ba, mun samu abin da ya saba da shi, sai mu ajiye shi mu ɗauki na ƙur'ani. In kuma a ƙur'anin ba abin da ya dace da shi ba, abin da kuma ya saba da shi, sai mu ce ba za mu gaskata su ba, mu karyata ba. In hukunce hukunce ne shi ma mun yi bayani har inda muka yi bayani shar'u man qablana, muka kawo kuma magana Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. A taƙaice alqur'ani dai banda imani da shi akwai kuma wajibcin aiki da shi, wanda shine darasin mu na gaba. Muna fatan Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه